Ayin kaga Ogan Ɓoye ne shugaban 'yan dangwale, in ka ganni ni ne shugaban matasa. Kuma abin da yasa suke bin mu, sun san in muka samu kasa magana ce ba ta kowa biyan bukatarsa mafitarsa yake nema. Cikin hukuncin Allah, a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, na yi koyi da mai gidanmu Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, nema na karɓi katin komawa ta jam'iyyar APC. To ai mu harkar matasa dama ita muka iya. Ni harkar matasan ma sai mu gode wa Allah, ita ta kawo ni wannan matsayin da nake. Duba da yanda da ni ɗan kasuwa ne har yanzu ma, kuma irin kasuwancin mu kowa ya san na matasa ne, ba ma a jihar Kano ba, a sassan Najeriya daban-daban. In Allah ya so ya yarda, matasan ƙaramar hukumar Nasarawa dama kowa tun kafin yanzu ma na san kowa ya wanke cokulansa da ludayensa, kawai jira ake a fara shan roman. To ai mu dama kana ganin mu, ai ita Kwankwasiya, abinda ake nufi da Kwankwasiya ba wai a fili take ba, a mutum take. Mutum shine adres ɗinsa, sai ka duba. Ni yanzu kamar ni zan iya ma alfahari da alwashi da ƙarfin ikon Allah. Allah ya taimake ni ya hore min wannan lamari. Dama can ni ai in ka ganni kaga Kwankwasiyar, kuma ba wanda ya ce ma mun fita daga Kwankwasiya. Mu har yanzu Kwankwasiya Abba gida gida ne, kuma har yanzu muna tsarin wannan na Kwankwasiya.
Matsayin jagora yake a
Ai jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar ni ka zo Leona ma zan amfani da wannan dama wajen na gode Allah kuma na gode masa, don matsayin da ka ganna a kai a wajensa na koyi wannan harkar ta siyasa, kuma mun ɗauke shi a matsayin uba. Kawai wani lokaci ne ya zo mutane ba su gane ba. Ka san ita siyasa magana ce ba ta kowa biyan buƙatarsa mafitarsa yake nema. Kwarai ku a matsayina na matashi da kuma yanda na ebo ɗimbin jama'a, ni a matsayina na Yusuf Imam Ogan Ɓoye, dole ne ya zama dole in mara wa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya, duba da yadda yake kawo ci gaba jihar Kano ta fannoni daban-daban. Tunda in ka je kafi waccan tafiyan mata 'yan wuya ba ta kisa, kana da certificate cewa za ka kai gobe ne? To ai ba yanda za a yi misali ka ce kai wa duk yanda kake daɗi da matarka, in kai mata kishiya dole ne sai ka doɗa kunnenka, za ka ji ta ce ma ɗan cin amana, ta ce ma ɗan butulu, ba irin sunan da ba za ta faɗa ma ba. Amma dai Allah ya san kai ka san matsayinka, ai ba magana wani butulci a siyasa. Amma mun san mu dai Injiniya Abba Kabir Yusuf akan daidai yake, kuma in Allah ya so ya yadda za a ci gaba da ayyukan alkhairi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Nasarawa da jihar Kano.
An samu ka zama na uku a tara kuɗi a ƙananan hukumomin nan na jihar Kano. Wani salo ne ka ɗauka, kuma akwai ƙoƙarin zumma na shekara mai zuwa kai ne zaka ci na ɗaya a salon tara kuɗi a wannan jiha?
Ka san mu ba mu fiya lamarin Allah ne, amma dai muna da tabbacin cewa in Allah ya so ya yarda, mu dama kana ganin mu duk inda ka gan mu a nasara ce ai. Salon ita kuma ƙaramar hukumar Nasarawa ba ni ya kamata ka tambaya ba, sai ka zambayi 'yan cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a matsayinka na ɗan jarida, kai kuturinka nawa ka zagaye kowace ward ka gaya take. In Allah ya so ya yarda, mai girma gwamnan jihar Kano, alkawarin da za mu yi mai ya je ya kwanta ya bacci. Mu dai in a ɓangare na, a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa kuma Bayis Algon Ciyaman Kano Central, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda na faɗa, ka san hi midfield hi ne ran ƙwallo ko? To tunda an take wasa ba, in Allah ya zai za zamansa ya huta, zai ga za a kawo mai result ɗinsa. In Allah ya kai mu wannan shekara, zai ga ƙaramar hukumar Nasarawa cif cif. Ai ita siyasa, lamarin siyasa baya ba ka yanke hukunci, tunda mu ma muna da na gaba da mu. Mu a koda yaushe muna amfani ne da harkar shugabanci, muna da jagorori, da abin da uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha ta ba da umarni, in Allah ya so ya yarda mu za a same mu masu biyayya. Ai ba wani wanda za ka ce yanzu da sabo da tsoho.
Ita jam'iyya kamar shiga musulunci ne. In ka je kai shekara 1000 kana kafuri, ran da ka shigo wanda ya fi aiki shine mai jam'iyya. A'a, ba wai zancen haka ba, ba za a ba su takara ba. Na ce ma shugabanci ne ai zai sako wannan. Ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya taimake mu, dama tana da wani abu kamar one family. Za ka ga wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan. In Allah ya so ya da ya sa aka ce kowa ya wanke cokalin shi, mai ludayi ma ya. To a wannan sai ka je kai kuturun ka nawa. Ni a matsayina wani ogan ɓoye akwai wanda mai jiya ma te barantana yau.
Jam'iyyar ADC tana
Barantana yanzu in ɗan aika saƙo saboda na ji wasu ba su san ma yaren da ake ba. Yanzu ina da fedara fa. Shi mafarauta suna cewa wanda yake mai dawa sosai shi yake naɗa kanshi sarki a daji. Ba wai baki ba ne. A zo ba an take wasan ba. Muna jira Allah ya kawo su. Mu dai Nasarawa ai ba a dai magana, Allah ya ba mu sa'a.
Akwai 'yan
To ai ita dama gamsuwa yanzu da aka yi taron nan baka ga 'yan dangwalen sun cika nan gurin ba. Ai in ka ga ogan ɓoye ne shugaban 'yan dangwale. In ka ganni ni ne shugaban matasa. Kuma abin da ya sa suke bin mu sun san in muka samu